Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Farko dai za dai ku ji alhamdulillah masha Allah, ƙasar ta jamhuriyar Nijar bayan da ta miƙa saƙon ta'aziyyanta ga mutane akalla sama da mutum 145 da aka kashe a ƙasar ta Russia. Kuma kazalika halin da ake ciki, ƙasar ta Nijar za ta ƙara siyo wasu tarin manya-manyan makaman yaƙi a ƙasar ta Rasha, wato Russia, da kuma ƙasar ta Ƙuri'a, bayan raba gari da ƙasar ta Amurka, yayin da dai Nijar ɗin so take ta daina amfani da duk wani makami da ya shafi na Amerika, kuma kazalika da duk wani makami da ya shafi na ƙasar ta Faransa a cikin jamhuriyar Nijar, wanda hakan ne da ya sa alaƙa ke ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da kuma shugaban ƙasar ta Rasha, wato Vladimir Putin. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda a ƙasar ta Najeriya aka samu nasarar karɓo ɗalibai sama da mutum 287 da 'yan bindiga suka sace a Ƙuriga da ke ƙaramar a Ƙuriga da ke jihar Kaduna a ƙasar ta Najeriya. A sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar ta Rasha da jamhuriyar Nijar alaƙa dai yana ci gaba da ƙara ƙarfi, masha Allah tabarakallah. Yayin da dai Vladimir Putin, shugaban ƙasar na Rasha, ya zama uwa ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da Rasha dai ta bayyana kan cewa ƙofar ta a buɗe yake, duk wani irin taimako da kuma duk wasu irin abubuwa na zamani da na gargajiya da duk abubuwan da ƙasar ta jamhuriyar Nijar take buƙata, to fa ƙofa a buɗe yake, ta zo kai tsaye domin za a samar mata. A halin da ake ciki dai, ƙasar ta jamhuriyar Nijar za ta siyo wasu tarin makaman yaƙi a ƙasar ta Rasha da kuma wasu a ƙuri'a a can ƙasar ta ƙuri'a, wanda ake sa ran cewa tabbas wa'innan makaman hakan sanadiyan siyo su hakan ne dai ya biyo bayan raba gari da ƙasar ta Amurka, da kuma yadda Nijar ɗin take son Amurka ta kwashe inata inata da duk wani makami da ta san ya shafi ƙasar tata, ta tattara ta fice da su ta bar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Nijar ɗin dai tana so ne ta tsaya da kafafunta ba tare da nan gaba a dinga mata gori a ce cewa ai tana amfani da tallafin ƙasashe kaza ko kuma a tana amfani da makamai kaza ba. Hakan ne dai ya sa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani su ƙara bayyanawa kan cewa a shirye suke domin ƙara siyo wasu tarin makaman yaƙi daga ƙasar ta Rasha, wasu kuma daga ƙasar ta Ƙuri'a, wanda hakan zai ƙara tabbatar da tsaro, kuma kazalika hakan zai ƙara ƙarfafawa ƙasashen guda uku, sojojin ƙasashen guda uku na Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, domin ƙara tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen ɓata gari da suka jima suna addabar yankin na Sahel. Dangantaka dai yana ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin Rasha da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da kuma dangantaka ya riga da ya yi tsami tsakanin ƙasar ta Faransa da kuma uwar ta tsakanin Nijar da kuma uwar gijiyar ta Faransa, wanda kuma a yanzu dai ƙasar ta Amurka ita ce dai ta ɗau hanya gurin raba gari da ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da sojojin suka bayyana kan cewa ba za su taɓa ci gaba da mu'amala da ƙasar ta Amurka ba, domin duk wata ƙasa da ta dogara da Amurka ƙarshe kuka take, kuma kazalika ƙarshe koma baya take ci. Babu abin da sojawan Amurka suke tsinanawa a ƙasa face ɗiba tarin wasu dukiyoyi, kuma duk ƙasar da Amurka ta nace sai ta zuba dakarunta, idan aka yi duba na tsanaki za a samu wannan ƙasan tabbas akwai tarin albarkatu da kuma tarin abubuwan more rayuwa da Allah ya zuba a ƙasar, wadda Amurka take so ta dinga amfani da wannan damar. Idan kuma muka koma can ƙasar ta Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya ta bayar da rahoton cewa an sako duka ɗaliban makarantar Kuriga da 'yan bindiga suka sace. An dai sace ɗaliban firamare da na sakandare su kusan 100 mutum 287 a makarantarsu da ke ƙauyen Kuriga a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna fiye da makonni 2 da suka wuce. Sanarwa da gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya fitar ta ce an sako dukkan ɗalibai kuma suna cikin ƙoshin lafiya. Sanarwar ba ta yi ƙarin bayani ba game da irin matakan da aka bi wajen sako ɗaliban, sai dai gwamna Uba Sani ya nuna godiya ga shugaba Tinubu da mai bayi shawara kan tsaro da kuma sojojin Najeriya saboda irin rawar da suka taka wajen ganin an sako ɗaliban. Ba dare babu rana ina tattaunawa da Malam Nuhu Ribadu domin lalubo hanyoyin da za a bi wajen kuɓutar da ɗalibanmu kafin mu samu nasara, in ji Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna. Galibinsu ɗaliban da aka sace 'yan shekaru 15 ne zuwa 18. Wani malamin makarantar ta Kuriga mai suna Sani Abdullahi wanda ya kuɓuce ya bayyana cewa an sace ɗalibai ne ɓangaren sakandare mutum 187, sai kuma ɓangaren firamare mutum ɗalibai guda 100. Kwanaki biyu bayan sace ɗaliban, ɗaya daga ciki ya kuɓuce, inda ya ce 'yan bindigar sun kora su kamar shanu, inda suka yi tafiya da su cikin daji a wani lokaci kuma da sassarfa. A ranar 6 ga watan Maris ne aka fara satar farko a watan nan, kuma an yi ne a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Wasu da ake kyautata zaton mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram ne sun sace akalla 'yan gudun hijira mutum 200, yawancinsu mata ne da ƙananan yara, lokacin da suka shiga jeji yin ice. Duk da ƙaddamar da neman su da sojoji suka yi, amma hakan ta gagara, babu wanda aka yi nasarar kubutarwa. Washe gari, wato ranar 7 ga wannan wata na Maris, 'yan bindiga suka tasa ƙeyar ɗalibai kusan 300 daga makarantar firamare da sakandare a jihar Kaduna. Daga bisani gwamnatin jihar ta sanar da cewa ɗalibai 28 daga cikin waɗanda 'yan bindigar suka sace sun tsere daga hannunsu. A ranar 9 ga watan Maris, 'yan bindiga sun sace ɗalibai 'yan makarantar allo mutum 17 a wata makaranta da ke jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya. Amma sako su ranar 26, ranar 22 ga watan Maris. Kwanaki biyu bayan nan, wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna tare da sace mutum 61. Hare-hare na baya-bayan nan masu sun faru ne a Kajuru, inda 'yan bindiga suka sace akalla mutane 100, yawanci mata ne da kuma ƙananan yara. Tabbas dai ƙasar ta Najeriya dai abubuwa na ci gaba ne da ƙara taɓarɓarewa, yayin da dai 'yan bindiga har yanzu dai ke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Don kuma muka can ƙasar ta Senegal, al'ummar Senegal na zaɓen sabon shugaban ƙasa. A ranar Lahadi nan ne ake zaɓen shugaban ƙasa a Senegal, inda 'yan takara 17 za su faɗaɗa domin samun gwanin da zai gaji shugaba mai barin gado Macky Sall. Za a yi zaɓen ne bayan ƙasar ta yi fama da zanga-zangar ƙin amincewa da ɗage zaɓen da shugaban ya yi ta farko zuwa watan 10 gaba. Wannan zaɓe ne da ke da matuƙar muhimmanci ga al'ummar ƙasar ta Senegal, wanda zai tabbatar ne bayan kai ruwa rana da aka yi ta yi da tashin tashina kan yunƙurin shugaba Macky Sall na jinkirta shi. A da zaɓen ya kamata a yi zaɓen a ranar 25 ga watan Fabrairu da ya gabata, amma ya ɗage shi da amincewar majalisar dokokin ƙasar zuwa watan Disamba, abin da kotun kolin ƙasar ta ce ya saɓa doka. Wannan hukunci ne a ƙarshe dai ya kai ga tilastawa shugaba Sall ya haƙura da ɗagewar, inda za a yi zaɓen a yanzu tsakanin 'yan takara 17 da ke gogoriya da ke kujerar shugabancin ƙasar domin samun wanda zai kasance zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na biyar. Manyan 'yan takara biyu na zaɓen su ne jagoran 'yan hamayya Bassirou Diomaye Faye, sai kuma ɗan takarar jam'iyyar mai mulki kuma tsohon firayim minista wato Amadou Ba. Dukkaninsu biyun kowa na cike da ƙwarin gwiwar samun nasara. Nasarar da za a iya cewa tana ga masu ƙara ƙuri'a su samu da miliyan 7. Masu ƙara ƙuri'a aƙalla su sama da miliyan 7 ne a ƙasar Senegal waɗanda za su yanke hukuncin mutumin da za su damƙa wa makomar ƙasar tasu a shekara 5 nan gaba. 'Yan hamayya sun dogara ne ga samun goyon baya daga birane da katutun matasa marasa aikin yi da kuma 'yan ƙasar da ke waje. Ita kuwa jam'iyya mai mulki tana fatan ribatar goyon bayan da take da shi ne a yankuna na karkara. Senegal mai yawan al'umma miliyan 18 ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da suka fi zama lafiya da wanzuwar mulki dimokuraɗiyya lami lafiya. Ƙasar ba ta taɓa gamuwa da juyin mulkin soji ba, kuma haka take samun sauyin shugabancin cikin kwanciyar hankali tunda ta samu mulki kai daga Faransa a shekara ta 1960. Mutane da dama na ɗaukar zaɓen na yau a matsayin wanda zai iya sauya al'amuran siyasar ƙasar ta Senegal da ke yammacin Afirka. Duk wanda a ƙarshe ya ci zaɓe to la shakka zai yi fama da ƙalubale na magance matsalar tsadar rayuwa da rashin aikin yi da kuma sauye-sauye da hukumomi da ke faruwa a ƙasar ta Senegal.